Kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shiri na musamman wanda ake kira da Sana'a Sa'a. Yau cikin yardar Ubangiji, shirin namu ya samu bakuncin wani mashahurin, wato maƙeri wanda ya ƙera jirgin nan da ake ta faɗarsa a gari, ko in ce a ƙasa ma gabaki ɗaya. Mai gida, muna maka barka da wannan
Assalamu alaikum.
A al'adar wannan shiri, da farko za mu so mu ji cikakken sunanka kuma da takaitaccen tarihi.
Assalamu alaikum masu sauraron mu. Sunana Fa'izu Aminu Ɗan Yaya. Takaitaccen tarihi, ni dai haifaffen Gombe ne, ɗan ƙauyen Pindiga a cikin jihar Gombe. Na yi makaranta primary school a Akko Local Government, na yi secondary school Technical College Kumo. A ƙarshe na zo na yi university a Gombe State University, inda na karanta business administration. So a yanzu haka dai zan ce na zama ɗan kasuwa ko kuma mai ƙere-ƙere. Duka dai na haɗa. Yanzu harkokin da na ci gaba da yi kawai shine kasuwanci da sana'a na kenan.
Me ya ja hankalinka ka ƙera wannan katafaren jirgi haka?
To, a taƙaice abun da zan ce ya ja hankali na shine, in ce dai kawai a dunkule, shine kawai ƙoƙarin samar da aikin yi na farko kenan. Na biyu kuma, tunda na gaya maka cewa ni ɗan kasuwa ne, to zan iya gaya maka cewa na biyu shine neman hanyar samun kuɗin shiga, wato a aljihuna. So abu biyun nan su suka saka ni ƙera wannan jirgi, insha Allah.
To, ga dai jirgi an ƙera shi, jirgi ya kai jirgi. Kwanaki nawa aka ɗauka wajen ƙera wannan jirgi, ko shekara ko watanni?
Eh, alal haƙiƙa jirgin nan idan zan tara kwanukan da na yi aikinsa, zan iya cewa ya kai kamar wata 2 da rabi ko 3. Don nakan yi aikin sati 2, in huta sati 1. To in ka tara wannan a taƙaice ya kai wata 5 kenan da ina wannan aiki, da izinin Allah.
Shin kai kaɗai ka ƙera wannan jirgi ko kuwa da wasu?
A'a, ai hannu ɗaya baya ɗaukan jinka ake cewa ko? Zan ce dai da ni da ma'aikata na. Tun dama ni mai sana'a ne na walda da kuma carpentry. So duka ina wannan harkan. So da ni da yarana ne, kowa kawai in ce masa yanka min nan, jona min nan. In mai aikin walda ya gama nasa, kafinta kuma su shigo, in ce yanka min nan, jona min nan, yi min nan, yi min nan. So kaga dai mu da yawa muka haɗu muka yi wannan, insha
Wato ku da yawa ba, amma kai ne jigo, ko in ce kai ne jagoran?
Eh, zan iya cewa ni ne jagoran, tun da ni ne na yi designing jirgin, ni na san measurement ɗina yana kayina, ni nake cewa a yanka min measurement kaza, a yi kaza. So wannan initiative da mu iya cewa dai kawai kamar nawa ne, insha Allah.
To, wani irin ƙalubale ka fuskanta yayin gina ko in ce ƙera wannan jirgi?
To, za mu iya cewa ƙalubale kawai bai wuce dai na wahalan da aka sha na samun kuɗin da za a yi aikin jirgin ba. Tunda ka san yanayin yadda situation ɗin yake, yau da kuɗin gobe babu. So iya ƙalubalen bai wuce kawai shine ƙarancin abun aljihu wadda da shi ake yin wannan aiki. Shine iya ƙalubalen da aka samu kenan. Wanda dai amma yanzu za mu ce alhamdulillahi an yi nasara an gama shi a haka ɗin kenan, insha Allah.
To, kamar yadda ka ce an yi nasara, dama ita duk inda ka ga ƙalubale to za ka samu akwai nasara. Tambayar da take kan gaba kenan, zan ce wani irin nasarori aka samu, duk da gashi cewar jirgi ya kammala kuma, amma za ka wataƙila akwai wasu nasarori wanda sai kai za ka iya furta su.
Eh to, nasarorin kawai shine alhamdulillahi, mun yi nasara burin da yake cikin raina na cewa in ƙirƙiri wannan, da shi nake kwana, da shi nake tashi. So sai in ce alhamdulillahi na yi nasaran, burina ya cika, na yi abun kuma yadda nake tunanin shi haka na yi shi ɗin, wato yadda nake son su ma talakawa su ji yadda masu kuɗi suke ji wajen su ga sun shiga jirgi sun tafi ƙasar waje, su ma su samu wannan abu a cikin sauƙi. To wannan abun gaskiya shine farin cikin da nake yi na nasaran da na yi akan wannan lamari kenan.
Wato idan na fahimce ka, wato jirgin ba ka yi shi ba ne kawai don a ajiye shi a kalle shi, akwai ma dalili, ko in ce don talakawa ka yi shi.
Eh, alal haƙiƙa yadda na faɗa maka cewa ai na yi shi ne da manufofi da dama. Na yi shi don samun hanyar kuɗin shiga. Na yi shi don samarwa mutane aikin yi, tunda wannan katafaren waje daga gani aka ce maka kuma harkan jirgin sama, kai kanka ka riga ka san da cewa ba mutane ƙalilan za mu ɗauka aiki ba. Sannan kuma na yi shi na uku ɗin don biya wa mabuƙata buƙatarsu. Ma'ana duk talaka yana jin sha'awan yau a ce ɗan uwansa zai je shi ko da Makka ne, wato inda muke yawan zuwa ma kenan.
Za ka ga ana ta marmari, ana ta haba-haba da shi, ana cewa wane zai je Makka. Idan ya dawo airport, duk dangi za ka ga an ɗunguma an je airport domin a taro shi.
Ƙwarai da gaske.
So ana sha'awan yawo, sannan kuma ana sha'awan kallon jirgin sama. To nan ne sai na ce to ai su ma idan na yi wannan abu, talaka zai ji daɗin wannan abu, tun daga shi na a cikin sauƙi a bakin kwalta, ba a airport wanda zaka je a kange sai an tace wanda zai shiga wajen sannan ka je ka ga jirgin ba. Sannan shiga jirgin kansa sai wane da wane zai je ƙasar waje ya je ga ƙasar wajen. Yanzu ga shi nan a gida a bakin kwalta za ka zo ka biya kuɗinka, ka zo ka shiga cikin jirgin, ka ɗau hoto a wajen jirgin, ka je ka ƙasar waje, a idonka za ka ga ka nan ka je. Mu da muke waje dai muna ganin kana zaune, amma kai da ka shiga cikin jirgin za ka ga ka je ka ƙasar waje, ka yi yawon ka dawo.
Ashe ma kenan akwai wani tanadi da na musamman da kai wa jama'a za su so su kai musu cikakken bayani, tunda na ji ka ce ga mutum a zaune ana kallonsa, amma kuma zai gani kansa a ƙasar waje.
a ƙasar waje.
Ta yaya?
Eh to, yadda na faɗa maka, akwai wani abu da Bature ya ƙirƙira wanda ake ce masa virtual reality glasses. So to a wannan virtual reality glasses ɗin sai na kula da Turawa suna ta amfani da shi wajen wasanni. To daga nan ne sai na fara tunanin me zai hana ni kuma in nemi virtual videos, wato tour videos, sai in saka a cikin wannan glass ɗin, in ƙera jirgi nawa wadda zan karɓan kuɗi a hannun mutane, kuɗi kalilan. Mutum ya shiga ciki ya sa wannan glass ɗin, zai gan shi ya tashi sama, zai gan shi a cikin gajimare, zai gan shi yana wuce tsaunuka da kwarurruka har ya je ya sauka a airport ɗin da muka gaya masa zai je ɗin. Shi zai gan shi kamar da gaskiya je. Sannan idan ya je wannan ƙasar kuma zai fita cikin gari ya je ya yawo, duk zai gan shi gashi nan yana ta mu'amala da Turawa da Larabawa duka a wannan jirgin. Shi yana ciki yana zaune, mu muna waje muna kallon yana zaune, amma shi yana ganin shi yana ƙasar waje ne, sai in ya sauko ya ce gashi ya dawo Najeriya. So haka muka shirya wannan wajen insha Allah.
Kai, wannan abu akwai ƙayatarwa a cikinsa. To a cikin wannan ƙera jirgi dai still, menene ya fi burge ka kai da ka ƙera jirgin, me ya fi burge ka a cikinsa?
Eh, ni abun da zan ce ya fi burge ni shine yadda Allah ya shiga gabanmu akan ƙera jirgin. Ma'ana duk abun da na zana shi na ce yanka nan jona shi, ba na dawowa baya kuma a ce bai yi ba a ɓalla a sake. Duk abun da na zana shi da daddare, idan na fito da safe na ce yara a yanka a ɗora, haka yake zama. Kama da yadda muka yi furnishing ciki, da electrical fittings nasa, da dashboard da muka yi, da komi. Kawai ni in ka a dunkule ɗin shine alhamdulillah nan kawai ni shine abun da ya fi burge ni. Wai masha Allah la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ba yi na ba ne, yin Allah ne. Shi sa duk abun da na ɗauka na ɗora shi kawai ya zauna a wajen. So in ka tambayi abun da ya ƙayatar da ni shine wannan yardar Allah da na samu a wajen ƙera jirgin, shape ɗinsa yadda na yi shi, baran yi wani waje in ce yayi tsawo a ɓalla a gyara shi ba, ba inda na yi shi in ce yayi faɗi a ɓalla. Tun da na fara jirgin nan daga farkonsa har ƙarshensa ba ɓallawa, duk inda aka walde an walde shi kenan. So ni abun da ya fi ƙayatar da ni kenan, ikon Allah.
To kasancewar ga wannan jirgin da aka yi shi, shi a tsaye yake a waje ɗaya. Ban sani ba ko za ka yi wa masu kallon mu ko akwai wani shiri da ake kuma na zuwa nan gaba jirgi mai tashi ko wanda zai gara a ƙasa ko da bai tashi sama ba?
Eh, alal haƙiƙa yadda ka ga na yi wannan jirgin, ina ji a kayina cewa in ba don wasu abubuwa guda biyu ba, zan iya yin jirgi da zai tashi sama. Don shaping ɗin jirgin shine abu mafi wahala. Amma duk abun da aka zo aka ce maka dama na'urori dama ai haɗawa ake yi.
Haka ne.
Sai part ɗin wannan ka sai wannan ka haɗa. To abu guda biyu da ba zai yi ba shine kowane jirgi daga yake tashi sama ba haka kawai yake tafiya ba. Yana amfani da navigation satellite ne. So wannan navigation satellite ɗin kuma Turawa ne kaɗai suke riƙe da shi, su za su haɗa ka da yadda za a jona maka shi ka iya tashi ka iya sauka. So tashin ba matsala ba ne. Sai kuma injin ɗin, randan injin ɗin, idan ma na ce zan yi injin ɗin, to ba ni da ainihin ƙarfen da za a yi randan. Shi ma wani abu ne wanda Turawa su kaɗai suka riƙe wannan ƙarafan. To da shi ake yin wannan abu. So ba wani abu ne wanda za ka je ka same shi a kasuwa ka saya ka yi ba.
Ba abu ne gama gari ba kawai.
Ba gama gari ba ne, saboda wuta ne yake ci a cikinsa. In ka ce za ka yi da ƙarfe ko da wani abu, narkewa zai yi.
Zai ƙwarai da gaske.
So wannan ƙarfen kuma yana hannun su kaɗai ne, sai mai lasisi ne zai sayi wannan. Kaga wannan abu guda biyu su za su hana in yi jirgin da zai tashi sama. Da wannan ƙarfen da kuma ainihin navigation satellite wanda shi zai nuna maka cewa altitude kaza kake, waje kaza za ka yi, ka sauko kaza har ka taɓa ƙasa. So idan ba don wannan ba, da jirgin sama wannan ina tabbatar maka cewa za mu iya jirgi a nan kuma zan tashi da kai kai ma.
To Allah ya nuna mana wannan lokaci.
Insha Allah. Amin, amin.
A Kusan ko in ce a gaba ta ƙarshe, ya za ka kwatanta wa masu kallon mu, duk da cewa ka ce ka yi shi ne domin al'umma, ya za ka ba masu kallon mu kwatancen wannan guri domin su zo su gani da ido, in ma ta kama su zo su hau kamar yadda kake nema?
Eh, wannan wuri yana nan a cikin garin Kano, a kan hanyar Maiduguri, ma'ana nan hanyar Wudil, a Ɗanladi na Sidi Quarters, opposite kenan, Ɗanladi na Sidi Quarters, a gaba da tashan Mariri. So in mutum ya zo wannan waje, zai ga jirgin saman a ƙofar wannan waje. Idan yana son sayen ticket a ciki, idan ya zo zai samu masu sai da ticket, ko kuma in yana so online ma zai iya sayen ticket ɗin online. Za mu fara ko kuma mun fara sai da ticket ɗin nan tun daga yanzu, amma jiragen za su fara tashi ne bayan sallah da kwana ɗaya, wanda a kowane rana ɗaya akwai kowane rana muna da jirage guda huɗu za su tashi. So insha Allah bayan sallah za mu fara in Allah ya yarda.
Masu kallon mu za su zo su ce, to wannan nawa ne wannan, ko ba a asar da ne sai
Eh, akwai business class ₦5,000 da ₦150, wanda shi akwai cin kaji da nama da abinci mai kyau.
Har da gwangwajewa.
Sai an gwangwaje, an yi nishaɗi kafin a shiga cikin jirgin. Shi kuma na ₦3,000, ticket ɗin 3,000, wato economy class kenan. Shi kuma ₦3,100 ne. Shi kuma za ka samu drinks ne da ɗan cake ɗinka ko meat pie ka ci a departure hall. Bayan ka ɗan sha AC, sannan pilot ya yi announcement cewa jirgi zai tashi, sannan ku kama hanya ku je a yi boarding, ana duba tikitin ku, sannan ku shiga cikin jirgin. In kun shiga nan ne za su kawo muku virtual reality glasses ɗin. So da an saka maka shi a idonka da kunnenka, shikenan ka bar inda kake, sai dai kawai ka ganka a ƙasashen Larabawa a cikin jirgin gaske, kun tashi sama kun yi waya. Da an saka maka wannan abu, magana ya ƙare, kuma ka bar jirgin ɗan yaya, ya zama za ka ganka a cikin jirgin bature. So wannan shine abin da za a saka mutum bayan ya shiga cikin jirgin, insha Allah.
To, shin gwamnati ta taɓa baka tallafi a wannan al'amari da ka gudanar?
Eh, alal haƙiƙa ba wata gwamnati, kama daga ta local government ko ta jiha ko ta tarayya, da ma wani wakilin gwamnati ya zo shi ya ga wannan wajen, ko da ma ya ce ala son barka, ya ɗan ƙara maka ƙarfin gwiwa. Alal haƙiƙa babu wani abu daga gwamnati a
To, wani irin kira za ka yi ga gwamnati?
Eh, irin kira da zan yi wa gwamnati shine kamar yadda mutane suka saba faɗi cewa gwamnati ya kamata ta kula da duk wani wanda zai iya ƙirƙiran wani abu wanda zai iya samar da aikin yi wa ƙasa. Shine abin da ake buƙata. Duk ta'addanci da ake yi da makamantansu a ƙasan nan rashin aikin yi ne. So idan har wani zai iya ƙirƙiran irin wannan waje wanda za a ɗebi ma'aikatan da ba su da adadi, a ce za a ƙera jirgi, za a ɗau ma'aikata ba iyaka, masu shara, masu screening, securities, pilots, co-pilots, kuma abun ya haɗa da abun na education duka. So za a iya ɗaukan ma'aikata da yawa. So don haka muna kira ga gwamnati, duk inda ta ga matasa sun ƙirƙiro wani abu sabo wanda zai samar da kuɗin shiga. Tunda kuɗin shigan nan da za a ce maka wai na yi don kan kaina ne, to na yi don kan kaina ɗin, amma ai ba ni ɗaya nake abun ba. Kama daga ƙera jirgin zuwa har service da za a riƙa bayarwa, al'umma zan ɗauka wadda za a rinƙa biyan su. Sannan kuma gwamnati kanta da na ƙera wannan, kama daga local government suna zuwa su karɓi kuɗin revenue, state government tana zuwa ta karɓi kuɗin revenue, federal government, federal inland revenue, tunda muna da register da federal laba da federal abun, federal government, so su ma suna karɓar revenue. So ashe wannan abun zai haifar da ci gaba wa ƙasa gaba ɗaya, kama daga talaka zuwa har federal government. So abun da ya kamata da gwamnati shine, gaskiya muna kira mu mutanen arewa, in gwamnati ce za ta taimake mu, sai ta ce mana mu je Bank of Industry. Bank of Industry kuma idan ka je ka ce su baka bashin kuɗi, sai an ɗora kuɗin ruwa. Mu kuma alal haƙiƙa addinin mu bai yaddar mana mu karɓi kuɗin ruwa ba. So idan har akwai irin wannan, ya kamata gwamnati da malumanmu su shiga gwamnati su ja hankalin gwamnati, mu ma arewacin Najeriya a samar mana da abun da zai tallafa mana mu samar da aikin yi. In bashin kuɗin za a bayar, ya zamo an ba mu bashin kuɗin ba tare da kuɗin ruwa ba, kuma kuɗi ba zai lalace ba. Ire-iren mutane da dama suna son kuɗin wanda ba zai lalace ba, kuma ba za a ba su ba wai sai an sa kuɗin ruwa. So ina kira da gwamnati, mu arewacin Najeriya ba muna kishi ko gaba da kudanci ba ne, kowa a ɗora shi kan yadda addininsa ya ɗorar da shi. Mu kuɗin ruwa ba ma karɓansa. Gwamnati ta san yadda za ta yi ta tallafa mana da bashin da babu kuɗin ruwa a ciki domin ƙara samar da aikin yi. Yau idan zan buɗe wannan in ƙera jirage biyar a garin nan, ba za su wadaci garin nan ba. A garin nan kaɗai in zan buɗe branch na wannan business ɗin, branch 10 ba zai wadaci garin nan ba.
To ina nake da arzikin da zan yi wannan? Babu. Idan na ce zan je Sakkwato, sai na ƙera irin wannan uku ko huɗu ya wadaci Sakkwato. Kaduna na buƙata, Kano, ko ina ana buƙata.
Haka ne.
Ashe idan ba gwamnati ta tallafa ba, ba yadda za a cimma wannan buri. Saboda haka muna kira ga gwamnati ta taimakawa, ba ni ba, duk irin wanda zai taso ya ƙirƙiro wani abu na kasuwanci wanda zai taimaka wa gwamnatin ya taimaki al'umma. Muna roƙon gwamnati ta taimaka musu ta yadda ya dace, ba ta yadda za a ba da kuɗi a ce sai mun ba da interest ba. Alhamdulillah.
To muna godiya da wannan lokaci da aka ba mu, da fatan idan wannan tasha ta Ruwan Dare TV ta sake ƙwanƙwasa ƙofa za a buɗe mata.
Allah saka da alheri.
To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Muna godiya, sai kuma a dakace mu zuwa shiri na gaba.
Ruwan Dare TV, gama duniya.